Ya ce malam, ina so a sake fassara min wannan karatun. Na farko, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Na biyu kuma, amma wasafahu bihi al-mukhalifuna lirrusul. Na uku, wa min ghairi takyifin wala tamthilin.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi, su mutane ba su isa su kewaye Allah da wani abu na iliminsa ba. Wato a ce in an ce jin Allah, ka san yanayin jin Allah yadda yake gaba ɗaya, ko ganin Allah, ko maganar Allah, ko ta siffa ta Ubangiji ta'ala, a ce ka san ta cikakken sani, wannan ba za ka iya ba. Sannan illa bima sha'a, sai abin da Allah ya ga dama ya sanar da kai shine za ka sani. Ya ce ila akhir al'aya ne, ya ce ya zuwa ƙarshen alwali na bishe min ilmi Allah ma sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyinsa ya fi sammai da ƙasai faɗi da girma, shine ma'anan wasi'a. Kursiyinsa shine kujerar mulkinsa ya yalwaci sammai da ƙasai, ma'ana ya fi sammai da ƙasai girma. Wala ya'uduhu hibzuhuma, kuma kiyaye sammai da ƙasai baya nauyaya Ubangiji subhanahu wataala, wato baya jin nauyi wajen riƙe sama da yayi da kuma riƙe ƙasa da yayi. Ba kaman kai ba ne an baka tsaron abu zaka ji nauyin wannan abun, in ko aka baka riƙon abu, Allah shi yake riƙe da su kuma baya jin nauyin su gaba ɗaya, shi yake kula da su. Wa huwa al-aliyul azim, Allah shine maɗaukaki kuma wato ainihin mai girma. Sai kuma ya ce amma wasafa bihil mukhalifuna lirrusuli. To ai ya zaka da zaka ɗauko abu ba tare da ka ɗauko farkon sa ba. Wajen ƙarshen abun nan ɗin nan ne ko? To ban ga wurin ba, amma dai abun nan laqad ja'akum ne ko? Abun nan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To wa salamun alal mursalin sai ce wa sallama rusulahu, ya kuɓutar da manzanninsa, amma wasafahu bihil mukhalifuna, daga abinda wanda suka saba lirrusuli wa manzannin suka siffanta Allah da shi. Wato duk wanda suka saba manzanni sun siffanta Allah da wasu siffofi wanda Allah bai siffantu da wannan siffofin ba, to sai Allah ya kuɓutar da manzanninsa ya ce su ba su siffanta shi da irin wannan siffan ba. Shine wa salamun alal mursalin. Na'am. Sai kuma me min gairi takyifin, ba tare da takyifi ba, shine kamanta abun, kaman ka ce abun ga yanayin yanda yake, ko da baka misalta ba. Don abu ko baka da misalin sa zaka iya cewa yanayin kaza kaza yake. To Allah ba a, wato ba a misalta ko kuma ba a nuna ga yanayin yanda siffofinsa suke ko zatinsa. Wala tamthilin, ko ba a misaltawa a ce irin kaza ne, siffansa ta kaza irin ta wane ne ko irin ta kaza, ba a yi. Wato kamar ne na karanta ɗazu, laysa kamithlihi shay'un, ba wani abu irin Allah.
Malam, wannan kuma yana ƙalubalantar ka ne malam, cewa ya ce malam, dukkan malaman sunna suna rufin majalisin karatunsu ne da kafaratul majlis, sannan ban taɓa ji ka rufe karatu da kafaratul majlis ba, ko malam zai mana ƙarin bayani?
To tun da ƙalubale ne, bari in fara da cewa ƙarya kake yi. Sai ka kawo su waye malamai sunna da suke rufewa da kafaratul majlis. Ga nan dai yan social media suna sauraron malamai sunna. Guda nawa ne wanda suke rufewa da kafaratul majlis inda zaka ce dukkan malamai sunna? Saboda haka ba gaskiya ba ne. In ka ga dama ka rufe da kafaratul majlis, in ka ga dama ka rufe da wata addu'a, in ka ga dama ka tashi kawai ka rufe ba tare da addu'a ba, ko ka rufe da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi karim, ka tashi. Kuma duk malamai sunnan suna yi. So yanzu kaga aiki ya same ka, sai ka je ka dinga sauraron kasussunan malamai sunna ka gani, ka je kai ta sauraron ƙarshe ƙarshen karatun su, ka ji yanda ka faɗan nan haka ne. Saboda haka masu rufewa da kafaratul majlis akwai su, amma kuma da yawa kuma ba da shi suke rufewa ba. Abin da yasa ba na rufewa da shi saboda ba wajibi ne sai an rufe da shi ba. Abin da yasa nake rufewa da addu'a saboda ya halatta a rufe da addu'a. Abin da yasa wata ran sai in ce wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil kan rufe da salatin manzo sama saboda ya halatta. Kaga in ka ce bai halatta ba sai ka kawo mana dalili a kan haka. So wannan zafin kai ne kawai.
Kafaratul majlis asali an yi shi ko kai da ɗan uwanka kuka yi hira, za ka yi kafaratu. Me ma'anan kafaratul majlis? Shine idan ka zauna kai hira kai hira, to lalle dole za a samu ɗan gulma, za a samu wasu ɗan saɓon Allah, wasu wani ƙarya ƙarya da kai, to in ka tashi sai kai kafaratul majlis, domin Allah ya kankare maka wannan ƙarya ƙaryan. To ƙarya ƙarya muke ne a majalisin mu ko gulma gulma muke yi? To kaga kafaratul majlis ya fi dacewa da me? Majalisin hira, don ka fahimta shi yasa aka ce masa kafaratul majlis, na majalisin hira ne asalinsa. Amma in kai shi a majalisin karatun ka ma ba laifi, kila bara a rasa kurakuren da kai ba, amma bara ka ɗauke shi ka'ida ne na rufe majalisin karatu ka ce kuma za a yi me in an yi sallah ana rufewa da kafaratul majlis ne? Ko mai hudubar juma'a za ka ce rufe da kafaratul majlis ne? Kaga ba dole ba ne. Saboda haka asalin kafaratul majlis shine hira. In kai hira ɗin nan bara a rasa dan matsaloli ba, kun dan ba da wani tarihi, kun faɗi wani abu kila na gulma na sai kai wannan kafara ne. Amma ka zai kai ka zauna kuka yi karatun Qur'ani, ko kuka yi wani darasi, ko kuka yi tafsiri, ko kuka yi menene, ba dole sai kun yi kafaratul majlis ba. Amma in an yi ban ce laifi ba ne. To amma kar ka ce wai duka malaman sunna da shi suke rufewa. Ni kuma na fi ka sani malaman sunna din, kuma ban ga suna rufewa da shi din ba, sai ɗaiɗaiku daga cikin su. Kaɗan ne wanda suke rufewa da wannan kafaratul majlis din. Saboda haka yanzu malamai da na saurara a Saudiya, malaman sunna wanda ne karatu a gaban su a masallacin manzo Allah suma da sauran wurare, duk guda ɗaya ma ni yanzu baran iya tuno maka wanda yake rufewa da kafaratul majlis ba. Duk da addu'a suke rufewa ko da salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wa'annan malaman da yanzu karatun su yake yawo a Najeriya a social media, ƙwaya nawa ne wanda zaka iya kiyayewa suna rufewa da wannan? So bai kamata ka ce dukkan malamin sunna gaba ɗaya ba, saboda ƙalubale ne, shi sa na ɗan tsananta maka.
Ya ce malam, ka ce dabbar da aka yanka aka ambaci sunan Jesus ba za a ci ba. To in na je gidan wani ɗan uwa ko abokin kasuwanci na Kirista ne, sai kawo min abinci da nama, amma ban san a ina ya samu naman ba, ko ban san an ce Jesus ko ba Jesus ba, shin ya halatta na ci?
Sai wannan karatu mun yi shi ayi a bakin babu ladima, ko da yake ba a masallacin nan ba ne. Idan a kasuwa yake sayan naman sa, akwai bukatan kai shakkan zaka ci ko bara ka ci ba. Kajinsa a kasuwa yake saya a yanka masa su, babu wani shakka. Idan kuma yankawa yake yi a gidansa, yake ya yanka dabbar, ko saniya ya yanka, ko rago ko kaza, muka ce to za mu duba me ɗabi'ansu. In ɗabi'ansu bismillah suke su yanka, to ko ka sani ko baka sani ba za ka ci naman. Idan kuma ɗabi'ansu Jesus suke ambato Jesus, to ba za ka ci ba. In kuma baka sani ba bismillah suka yi ko Jesus suka yi, za ka ci, saboda Allah ta'ala ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum. Allah ya ce a ci yankan alul kitabi. Kaga in baka san wanne suka yi ba, kai tsaye zaka ci. Amma in ka tabbatar da na kuskure ne suka yi, to wannan shine ba za ka ci ba.
Wanda yake cewa malam, na ji wani malami yana cewa duk alwalar da aka yi ba a ce bismillahi ba, alwalan bai yi ba, kuma ya ce hadisi ne hasan. Ya ce to malam, in haka ne masu yin alwala a banɗaki suke cewa bismillahi, idan suka ce bismillahi ya yi, kuma bayan cewa banɗaki ba ambatan sunan Allah?
To shi dai yin bismillah zance mafi inganci mustahabbi ne. Hadisin da malamin ya kawo, la wudu'a liman lam yazkur ismallahi, liman yazkur ismallahi fihi, babu alwala ga wanda ba ambaci ba yi bismillah a alwalan ba, ba ko dai ya zama hadisin da'ifi ne, wanda mafi yawan malamai sun ce da'ifi ne, amma akwai malamai da suka ce hadisi ne hasan, wato ba sahihi ba, hasan, ya dan samu dan ƙarfi kaɗan wanda za a iya aiki da shi. To idan da'ifi ne, kaga shikenan dama bai zai zama hujja ba. In ko mun tafi cewa hasan ne, to da aka ce babu alwala ga wanda bai yi bismillah ba, in yana alwala, ba ana nufin kwata-kwata babu alwala ba ne, babu alwala mai cikakkiyar falala, mai cikakkiyar falala, amma kuma alwalan tana da falala, sai dai wanda ya bismillah ya fi ka samun lada kai da baka yi bismillah. Shi yasa malamai duk sun tafi akan cewa mustahabbi ne yin bismillah, ba wajibi ba ne. Har wanda suka inganta hadisin ba su ce dole ne sai ka yi bismillah ba. So wannan wanda ya faɗa, ko dai yana wani bayanin sa ne ka fahimta, ko kuma bai gane ma'anan hadisin ba ya wajabta wato ainihin yin bismillah, kuma ya tafi a zahirin hadisin cewa mutum bai da alwala. Amma babu wani malami daga cikin malamai Daga cikin malamin fiqh wanda suka ce babu alwalan, mustahabbi suke cewa, sai ma wanda suka raunana ma hadisi.
Ya ce malam, ya halatta mutum ya ce Allah ya ba mu don albarkan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam?
To wannan ai shine tawassuli kenan da alfurman manzala sama ko da darajansa ko albarkansa ko makamancin wannan. Wanda wannan zancen da ya fi inganci bai kamata kai ba. Ba wai shirka ba ne, amma babu hujja a kansa ne. Wanda suka ce za a yi sun kafa dalili da hadisai ne wanda ba su inganta ma. Tawassalu bi jahi fa inna jahi inda la azim, hadisi ne na ƙarya, manzala sama bai faɗe shi ba. Da makamantar irin wannan cewa ai tawassuli da alfurman manzala sama. So a sannan kuma mun koma aikin sahabbai, dukkanin su ba su yi irin wannan tawassulin ba. Lokacin da maza sama yake raye suna cewa ya musu addu'a ne, shine tawassulin da suke da addu'an sai musu addu'a. Da ya rasu kuma sai suke neman sahabbai ƴan uwansu su musu. Shi yasa Abdullahi bin Umar ya nemi Abdullahi abun Al-Abbas baffan manzala sama ya ce masa addu'a, yayi addu'a ayi ruwa, yayi addu'an roƙon ruwa kuma yayi, kuma aka samu ruwa din. Saboda haka zancen da yafi inganci baya halatta kai, baya halatta kai, domin komai yana buƙatan dalili ne daga Alƙur'ani ko hadisi ko aikin magabata. To ba a samu dalili daga Alƙur'ani ko aikin magabata akan wannan ba. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i da yawa. Wannan yana cewa malam, da Allah ina roƙonka da 'yan uwa musulmi a sanya ni cikin addu'a. Akwai wani abu da ya faru, mahaifiyata tana tsananin fushi da ni, wanda kullum sai ta yi kuka akan wannan. Ina fata a sa ni a cikin addu'a. Sannan yanzu Malam Nuhu ya zo ya ce akwai wata mata ta taso wai takanas ta inda take ta zo, ta ce tana roƙon malam da 'yan uwa a yi mata addu'a Allah ya ba ta miji na gari.
To Allah ya ba ta miji na gari. Wannan ba Allah da ke da matsala da mahaifiyarsa, Allah ya sufuci zuciyanta, Allah ya ba shi mafita. Wanda suka nemi addu'o'i duka Allah ta'ala ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Akwai wanda ya samu karuwa na haihuwa, ce a sa shi addu'a, Allah ya wa yaron albarka, Allah ya masa albarka. Akwai wani bawan Allah wanda yake bibiyan mu ƙwarai da gaske, Allah ya masa rasuwa, Adamu Garkida, wani dan Garkida ne wanda ya yi asidin yana dawowa daga Lagos kafin Kaduna, Allah ya ɗauki ransa. Mu yi masa addu'a, Ubangiji ta Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa rahama a cikin kabarinsa. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.